نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya kaddara mana mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, 23, daren 24 ga watan Sha'ban, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1446, wanda ya daidai da 22 ga watan biyu, miladiya 2025 in ya inganta. Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin Ƙofar Zazzau, Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah maɗaukakin sarki ya ji ƙanshi ya gafarta masa. Daga nan Ƙofar Gayan cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Muna haɗuwa don saurare daga karatun Alƙur'ani mai girma, tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni, hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. Za mu tashi aya ta nawa?
Aya ta 95.
Aya ta 95 a Suratu Ali Imran. To bismillah alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah maɗaukakin sarki ce, Kul sadaqallah, ka ce Allah ya yi gaskiya, fattabi'u millata Ibrahim hanifa, ku bi tafarkin Ibrahim wanda ya kasance miƙaƙƙe akan tauhidi, wanda ya kauce ya goce wa dukkan wata hanya ta shirka. Wa ma kana minal mushrikin, kuma shi bai kasance daga cikin mushrikai ba. Wannan ayar Allah maɗaukakin sarki ya saukar da ita domin tabbatar da gaskiyarsa a komai da komai, musamman ma abin da ya ba da labari tun daga kullu ta'ami kana hillan libani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura. Allah ya ce, qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin, faman iftara ala Allahi al-kadhiba min ba'di dhalika fa ulaika humuz zalimun. Allah ya ce duk wanda ya kaga wa Allah ƙarya bayan hujjoji da bayanai masu gamsarwa sun iske shi, to waɗannan su ne azzalumai. Sai ce ƙul sadaqallahu, ka ce Allah ya yi gaskiya. Malamai suka ce wannan umarni na ƙul yana komawa zuwa ga ɗaya cikin biyu, ko dai yana komawa ne kai tsaye zuwa ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shi da aka saukar masa da Alƙur'ani, ko kuma a'a yana komawa ne zuwa ga duk wanda ya cancanci a bashi umarni ko kuma a yi masa hani. Qul sadaqallahu, ka ce Allah ya yi gaskiya.
Sai malamai suka ce idan an ce zuwa ga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ne wannan umarnin na ƙul, to hakan baya hana kuma al'ummar sama ya zam an yi mata wannan umarni, domin an masa wannan umarni ne a matsayinsa na shugaba, jagora, imam na wannan al'ummar gaba ɗaya. Kuma duk idan aka ce akwai shugaba kuma yana da mabiya, sai aka yi umarni ga shugaban, to wannan umarnin yana bayuwa zuwa ga mabiyansa gaba ɗaya. Idan kuma aka ce ƙul sadaqallahu, wannan tana maganan dukkan wanda a iya ce mishi ka ce ya ce ne, to a nan wurin ba ma wani ishkali, ba wani ƙarin dogon bayani. Allah Maɗaukakin Sarki shine cikakken mai gaskiya, domin a duk bayanan da ya yi gaskiya ne. Har ma ya faɗa a wata ayar ya ce wa man asdaqu min Allahi qila, a wata ayar ya ce wa man asdaqu min Allahi haditha. Wa yafi Allah gaskiyar magana? Wa yafi Allah gaskiyar zance? Wannan tambaya ce ta inkari, ai babu wanda ya fi Allah ya kai Allah gaskiyar magana bare ya fi shi. Babu wanda ya kai Allah Maɗaukakin Sarki gaskiyar zance bare ya fi shi. Sai Allah ya ce fattabi'u millata Ibrahima hanifa. Ku bi wannan umarni ne ga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da kuma al'ummarsa gaba ɗaya. Fattabi'u, ku bi millata Ibrahima, tafarkin Annabi Ibrahim, hanifan, a halin kasancewar Annabi Ibrahim ɗin hanifan. In aka ce hanif, ana nufin alma'ilu an shirk, wanda ya kauce wa shirka, ya karkace mata, ya kuma miƙe a tafarki hanyar tauhidi kai tsaye. Haka aka umurci manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a shi karan kansa ya bi tafarkin Annabi Ibrahim ɗin. Allah ya ce thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Sannan muka yi wahayi zuwa gare ka cewa ka bi tafarkin Ibrahim, Annabi Ibrahim, wanda ya kasance mai tauhidi, ya kauce ya karkace wa dukkan wata shirka. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi an umurce shi ya bi tafarkin Annabi Ibrahim da ya kasance hanifa. Sannan mu ma al'umarsa an umurce mu da mu bi tafarkin Annabi Ibrahim wanda ya kasance hanifa. Kuma idan aka ce milla a shari'a, a Larabci ana nufin shari'a, kuma shari'a iri biyu ne: akwai usul, akwai furuwa. Usul shine ainihin jigo, tushen da shari'a ta kafu a kai. Furuwa shine ɗaiɗaikun ayyukan ibada da ake yi a cikin shari'a. To a nan wurin malamai suka ce abin da aka umarce mu mu bi ga Annabi Ibrahim shine shari'arsa, usul ɗinta, wanda wannan usul ɗin shine kaɗaita Allah da bauta da dukkan dangin abin da ya shafi tauhidi: tauhidin rububiyya, tauhidin uluhiyya, tauhidul asma'i was sifat. Dukkan annabawa ma ba su yi saɓani ba a wannan tsarin, gaba ɗayansu suna bin shari'a ɗaya ne, ita ce a bauta wa Allah. Babu wani annabi cikin annabawa da ya zo ya umurci mutanensa ko al'ummarsa da su haɗa Allah Maɗaukakin Sarki da wani a wurin bauta. Don haka shi aka ce mu bi, amma sauran ɗaiɗaikun ayyukan ibada, to Allah Maɗaukakin Sarki yana bambantawa a bisa ƙa'idar faɗan Allah Maɗaukakin Sarki: likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowanne daga cikinku mun sanya masa, mun samar masa da tsarin shari'arsa, kuma mun samar masa da tsarin gudanarwa na mu'amala a rayuwa gare shi da kuma mutanensa.
Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Da Allah ya ce fattabi'u millata Ibrahima hanifan, a nan wurin malamai suka ce Allah ya kore wa Annabi Ibrahim dukkan dangin shirka, sai ce wa ma kana minal mushrikina, bai kasance daga cikin mushrikai ba. Suka ce wannan taukidi ne, ƙara tabbatar da zancen da ƙarfafa maganar cewa Annabi Ibrahim ko da wasa bai yi shirka ba, kuma bai kasance daga cikin masu yin shirka da Allah Maɗaukakin sarki ba. Mun gane jama'a? A ƙarƙashin wannan ayar za mu fahimci wasu daga cikin darussa da fa'idoji. Darasi na farko shine wajibcin gaskata Allah Maɗaukakin sarki a duk abin da Allah mabuwayi da ɗaukaka ya bayar na labari. Dole ne a gaskata Allah, duk wanda ya ƙaryata Allah ya kafirta. Qul sadaqallahu, haka Allah ya ce, ka ce Allah ya yi gaskiya. Fa'ida ta biyu, wajibcin imani da duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar na labari game da kansa, a kuma yadda ya bayar da labarin, ba tare da canzawa Allah Maɗaukakin sarki maganarsa ba. Wannan kenan ya ƙunshi babin al'asma wa sifat. Allah Maɗaukakin sarki yana da sunaye, sunayensa su ne mafiya kyawun sunaye, kuma yana da sifofi, sifofinsa su ne mafiya ɗaukakar sifofi. To duk sunan da Allah Maɗaukakin sarki ya kira kansa da shi, dole a gasgata Allah cewa yana da wannan sunan. Duk sifar da Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta kansa da ita, dole a gasgata Allah cewa yana da wannan sifar, ba tare da yin tawili ba ko kuma ta'atili. An gane jama'a? Tawili shine Allah ya ce kaza, wani ya zo ya canza. Allah ya ce istawa alal arshi, su kuma suka ce istaula. Allah ya ce istawa alal arshi, ya daidaitu akan al'arshi. Su kuma suka ce in an ce ya daidaitu akan al'arshi, sai suka ba abin wata ma'ana tasu, wanda daga wannan ma'anar tasu sai suka fahimci in an yi haka to an kamanta Allah Maɗaukakin sarki da halitta cikin halittunsa. Sai suka kore wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa. Maimakon su tsarkake Allah mabuwayi da ɗaukaka, sai suka faɗa ramin ƙaryata Allah. Kaga duka biyun munana ne. Ka sifanta Allah da abin da bai sifantu da shi, bai sifanta kansa da shi ba, ko kuma mutum ya kira Allah da sunan da bai kira kansa da shi ba. Wannan haɗarinsa yana da yawa. Da yawa a cikin 'yan bida'a sun zame a wannan babin. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Duk wata sifa da Allah ya sifanta kansa da ita, sawa'un a cikin Alƙur'ani ne sifar ta zo, ko kuma a hadisi ingantacce cikin hadisai, dole a gasgata Allah. Duk wani suna da Allah Maɗaukakin sarki ya kira kansa da shi, sawa'un a cikin Alƙur'ani ne sunan ya zo, ko kuma a'a a hadisi ingantacce cikin hadisan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kira Allah ko ya sifanta Allah da wata sifa ko ya kira shi da wani suna, ya zama dole wajibi a gasgata cewa wannan suna ne cikin sunayen Allah, sannan kuma wannan sifar sifa ce cikin sifofin Allah. Baya ga haka ba wanda ya isa ya sa ma Allah suna. Baya ga haka ba wanda ya isa ya kaga wa Allah Maɗaukakin sarki wata sifa wacce bai sifanta kansa da ita ba. Sai dai idan Allah ya kira kansa da wani suna, to sunan nan ta yiwu yana da sifa da ake iya tsagowa daga cikinsa, to Allah ya sifantu da wannan sifar. Misali, daga cikin sunayen Allah akwai As-Sami'u. Haka ne? Idan ka je ƙarshen Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma. Sai Allah ya ce mene? Wa huwa as-sami'ul alim. Kun ga as-sami'u suna ne cikin sunayen Allah, gashi a Qur'ani.
Al'alimu suna ne cikin sunayen Allah, gashi Alƙur'ani. To daga as-sami'u akwai wata sifa mai ji, akwai wata sifa a suna mai ji ko babu? Akwai ko babu? Mai ji dai suna ne. To akwai wata sifa ne a cikin wannan sunan ko ba wata sifa? Allah ya sa kun gane Hausan, ba ni da Hausa sosai. A suna as-sami'u akwai wata sifa da za a iya samu a cikinta? Me sifar? As-sam'u, ji. Kun ga ji ai sifa ce. Kenan tunda Allah ya ce wa huwa sami'u, to ko shakka babu akwai sifa ta as-sam'u tare da Allah. Yace al-alimu suna ne, akwai sifa ta al-ilmu a ciki. Albasiru suna ne, akwai sifa ta albasaru a ciki. Alƙawiyu suna ne, akwai sifa ta alƙuwatu a ciki. Mun gane wannan? Duk wani suna cikin sunayen Allah akwai sifar da wannan sunan ya ƙunsa, amma ba kowace sifa ce kuma da Allah ya sifanta kansa da ita ake tsagowa Allah suna daga cikin sifar ba. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta uku a wannan ayar, mun ji wajibcin bin tafarkin Annabi Ibrahim, amma wannan bin da za a yi, za a bi shi ne a asalin dukkan shari'u gaba ɗaya, wanda wannan asalin dukkan shari'u ɗin shine tauhidi da kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki a bauta. In ba haka ba, to akwai abubuwan da suke a shari'ar Annabi Ibrahim, shari'a far'iyya, ga yadda aka shar'anta, a wannan shari'ar kuma an bambanta. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, "Utitu khamsan lam yu'tahunna nabiyyun qabli." Allah ya bani wasu abubuwa guda biyar wanda ba wani annabin da aka taɓa bashi irin waɗannan abubuwa guda biyar sai ni ni kaɗai. Kun ga a shari'ar Annabi Ibrahim ma ba a ba Annabi Ibrahim irin wannan damar ba. Ya ce, "Nusirtu bin ru'bi masirata shahri." Allah yana taimaka mun duk waɗanda nake shirin in afka musu da yaƙi, Allah yakan jefa tsoro da fargaba a cikinsu tun kafin wata ɗaya da kai musu yaƙin. Wannan annabi ne kawai Allah ya bashi wannan a cikin shari'arsa. Na biyu, wa utitu shafa'a, an bani babban ceto. Wannan babban ceton ita ce malamai suke kira ash-shafa'atul uzma. Na uku ya ce, wa utitu shafa'a wa uhillat liyal ghanaim. An halasta min da ni da al'ummata, an halasta mana cin ganima. Sauran annabawa duka in sun je yaƙi sun dawo, abin da aka tara na dukiyar waɗanda aka yaƙa ba a ci, haramun ne a ci, sai dai za a tara, wuta za ta zo daga sama ta ƙone shi. An gane jama'a? Wa uhillat liyal ghanaim wa lam tuhalla li nabiyyin qabli. Sannan ya ce wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Kuma an sanya min ƙasa a ko ina nake ta zamnan ne wurin sallah na, masallaci na, kuma ta zama abin tsarki a gare ni. An gane? Abin da ake nufi a nan, in ka duk inda ka je ƙasa dai ga ta, in ba wata najasa ka gani ba, to za ka iya yin sallanka a wurin. Kuma maganan tsarki, in ka sami ruwa ka yi, in baka samu ruwa ba za ka iya yin taimama. Ko da ko mutum yana da janaba ne, sai ya bugi ƙasa ya taimama, ya yi ibadarsa ta sallah don kar lokaci ya fita.
An gane? Kun ga wannan dokar, wannan shari'ar, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kadai Allah ya bashi. Tun da ya ce an bani waɗannan abubuwa guda biyar, kenan Annabi Ibrahim ma ba a bashi ba. Dan ya ce walam yu'tahunna nabiyyun qabli, ba wani annabi da aka taɓa bashi waɗannan abubuwa guda biyar in ba ni ba. An gane jama'a? Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Abin dai da ya kamata a fahimta a gane a nan shine abin da aka ce mu bi Annabi Ibrahima a kai, an ce mu bi shi ne a tsarin tushen asalin addini na tauhidi. A nan ɗin ma akwai inda Allah ya togaciya. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wallazina ma'ahu. Kuna da kyakkyawan abin koyi daga Annabi Ibrahim da mutanensa. Idh qalu liqaumihim, yayin da suka ce da mutanensu, inna bura'a'u minkum, mun yi baran-baran ba mu ba ku, wa mimma ta'buduna min dunillahi, mun yi baran-baran ba mu ba abin da kuke bauta musu koma bayan Allah. Kafarna bikum, mun kafirce muku. Wa bada bainana wa bainakumul adawatu wal baghdha'u abadan, kuma adawa da ƙiyayya ta riga ta faru ta bayyana tsakaninmu da ku har abada. Kaga duka wannan Allah ya ce mu kwaikwayi Annabi Ibrahim da mutanensa. An gane jama'a? Da waɗanda suke tare da shi. Sai ce illa ƙaula Ibrahima, abinda aka hana ku ku kwaikwayi Annabi Ibrahima kawai a asalin tushen addini shine abinda Annabi Ibrahima ya ce li abihi, ya ci gaba mahaifinsa, la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allah min shay, zan nema maka gafara, amma ni ba ni da abin da zan iya yi maka a wurin Allah, sai dai in roƙe shi gafara. Allah maɗaukakin sarki ce wannan in dai mahaifin mutum mushriki ne ya mutu a shirka, to ba maganar ya roƙa masa gafarar Allah. Mun gane wannan jama'a? Fa'ida ta huɗu, mun ji yabo da jinjina daga Allah Maɗaukakin sarki zuwa ga annabinsa, khalilinsa Annabi Ibrahim alaihi salam, yabo guda biyu. Yabo na farko, shi ɗin nan hanif ne, ya kauce wa shirka, ya tsaya a tauhidi. Yabo na biyu shine imam ne, shugaba ne, jagora, abin a kalla a kwaikwaya. Domin Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ce fattabi'u millata. In aka ce ku bi, wa ake bi? Shugaba. Wannan ya nuna mana Annabi Ibrahim lallai shugaba ne, jagora. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta biyar, wannan ayar tana koyar da mu ya zama wajibi akan mutum in dai ya ji gaskiya to ya karɓe ta, ya bi ta kawai, ko a ina ne gaskiyar take. Wannan gaskiyar sawa'un daga wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ne wanda aka aiko masa, ko kuma wannan gaskiyar daga wurin wani annabi ne cikin annabawa da aka aiko kafin annabinsa. Domin da aka ce mu bi tafarkin Annabi Ibrahim, ai ba shi aka aiko mana ba, amma da yake abin da ya zo da shi gaskiya ne, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce mu bi shi. A nan wurin yana nuna cewa ba ka kallon waye ya zo da gaskiyar, a ka kalli gaskiya ka bi ta a matsayinta na gaskiya, ba wai ka bi a matsayin wane shi ya faɗa ko kuma shi ya zo da shi ba. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta shida, wannan ayar ta kore wa Annabi Ibrahim dukkan wani dangin shirka. Waɗanda suke bibiyan wasu daga cikin tafasir, akwai waɗanda suke danganta Annabi Ibrahim zuwa ga shirka, wai ya riƙa yawo yana tallan gumaka, amma yana cewa wa zai sai abin da ba zai amfane shi ba. Annabi Ibrahim bai wannan ba.
Alƙur'ani bai faɗa ba, kuma sunna ingantacciya bata tabbatar ba, bata faɗa ba. An gane jama'a? Dukkan wani dangin aikin shirka Allah maɗaukakin sarki ya kore ma Annabi Ibrahim, ya kira shi Hanif. Shi kuma Hanif shine wanda ya kauce wa shirka, ya bi layin tauhidi, sannan kuma ya cire shi, ya wanke shi daga a danganta shi ko a jingina shi zuwa ga masu shirka. Ya ce wa ma kana minal mushrikin. An gane wannan jama'a? Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Sai Allah ya ce inna awwala baitin.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Allah maɗaukakin sarki ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Gida na farko da aka sanya wa mutane shine wannan da yake a Bakka, mubarakan, mai albarka, wa hudan lil alamin, kuma shiriya ne, fitila ce mai haskakawa ga bayi. Fihi ayatun bayyinatun, akwai alamomi bayyanannu. Maqamu Ibrahim, daga cikin ayoyi bayyanannu ɗin akwai wurin tsayuwar Annabi Ibrahim. Wa man dakhalahu kana amina, kuma duk wanda ya shiga wannan gidan to ya amintu. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila, kuma haƙƙi ne na Allah maɗaukakin sarki akan mutane su ziyarci wannan ɗaki nasa. Man istata'a ilaihi sabila, duk wanda ya samu iko na isa zuwa ga wannan ɗakin to ya zama wajibi ya je ya kai ziyara. Wa man kafara, duk wanda ya bijire kuwa ya butulce, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, to Allah maɗaukakin sarki wadataccen sarki ne barin dukkan talikai bayi gaba ɗaya. Malaman tafsiri suka ce wannan ayar Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ci gaba da bayani game da abin da ke ƙara fito da matsayi da martaba da darajar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, lallai ɗaki na farko da aka gina wa mutane a nan duniya su shiga su zauna, ko ɗaki na farko da aka gina wa mutane don su yi ibada, wanne ake nufi? Ai a fili yake, Ka'aba ana shiga a zauna ne? Ai kaga na ibada ne. Don haka wannan ayar ba tana nufin shine ginin da aka fara yi aka shiga aka zauna a duniya ba. Shine gini na farko da aka fara yi a matsayin wurin bauta da ibadar Allah. Lallazi bi Bakkata, shine dai wannan ɗakin da ke Bakka. Malamai suka ce Bakka suna ne daga cikin sunayen Makka, domin ita shi garin yana tursasa azzalumai kuma yana sa a yanke ma azzalumai wuya, a sare wa azzalumai wuya. Aili annaha tabukku a'naqal jababira. Wasu malaman suka ce an ce da Makka, an kira Makka da suna Bakka li'annahu la yusalu ilaihi illa bi mashaqqatin wa ta'ab, dan ba a kaiwa Makka, ba a ƙarasawa garin Makka sai an sha baƙar wahala, sai an yi lilis an gaji.
An gane jama'a? To koma dai menene yasa aka kira wannan gari da suna Bakka? Yanzu a Alƙur'ani mun ji wannan sunan yana cikin sunayen Makka. Sunaye biyu ne Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci Makka da su balo-balo a cikin Alƙur'ani mai girma. Akwai Bakka ɗin a wannan ayar, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Akwai kuma Makka ɗin, wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makkata min ba'di an azfarakum alaihim. An gane jama'a? Waɗannan sunayen su ne Allah ya ambace su a matsayin sunan Makka balo-balo a cikin Alƙur'ani mai girma. Ƙila wani ya ce, to ai Allah ya ambaci Makka da suna ƙarya. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami Allahi fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Sai malamai suka ce a'a, ai ƙarya suna ne wanda bai keɓanci Makka ba. An gane jama'a? Mun gane kuwa? Ƙarya suna ne wanda bai keɓanci Makka ba. Kuma a larabci, a shari'a aka ce ƙarya, me ake nufi da alƙarya? Ƙarya. Eh? Na? Na? Shine ƙarya? Babban birni shine ƙarya? A larabcin aka ce ƙarya ana nufin ƙauye. Kuma malamai suka ce abin da ake nufi da ƙauye shine garin da ba musulmi. Amma aka samu musulmi a garin, ya tashi daga ƙarya ya zama birni, ya zama Madina. Kun ga a lokacin da aka aiko manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a garin Makka ba musulmi. Amma lokacin da ya hijira ya tafi Madina, akwai musulmai a can ko babu? Sai aka kira Madina da Madina, birni. Kenan birni na zama birni ne in akwai musulmi masu bautar Allah. An gane jama'a? Haka Allah maɗaukakin sarki ce, wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum. Kaga wa ka'ayyin min qaryatin, yo nawa aka yi na wasu ƙauyaku, min qaryatika allati akhrajatka hiya ashaddu quwwatan, sun fi ƙarfi da tarin makamai sama da mutanen wannan alƙaryar taka wanda suka kore ka daga garin. Allah ya ce ahlaknahum, ai mun halaka su, fala nasira lahum, ba wani mai taimaka musu. To ala ayyi halin dai, abinda ake nufi da Bakka a nan ita ce Makka. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Sai Allah ya ce mubarakan, mai albarka ne. Menene mai albarkan? Makka ɗin ko kuma ɗakin ko baitin? Ɗakin. Duk da cewa Makka ita ma tana da albarka, albarkacin ɗakin. An gane jama'a? Malamai suka ce albarkatu ne ta fuskoki da yawa. Daga cikin fuskoki ɗin, duk wanda Allah ya hore masa ya tafi ya ziyarci wannan ɗakin a matsayin mai aikin hajji ko a matsayin mai umra, bai yi wani abu da ya ɓata mishi aikin hajjinsa ya lalata masa shi ba, to zai dawo gida ne kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, ba sauran zunubi a tare da shi. Haka manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa. Wannan albarka ce ko ba albarka ba ce? Na biyu, duk wanda ya je wannan ɗakin, to duk ibadar da zai yi a wurin ninka ta ake yi, ninkin ba ninkin. Yanzu yin sallah a ɗakin, a masallacin Ka'aba, daidai yake da kai sallah a masallacin marigayi Dambo Mai Sa'a? Yaya fifikon yake?
Eh? Na? 100,000. Wanda ya yi nafila raka'a biyu a masallacin Makka, za a ba shi ladan irin wanda ya yi wannan nafilar gangariya raka'a biyu a wani masallaci na daban da sau 100,000. Sau dubu. Wannan albarka ce ko ba albarka ba ce ba? Eh? Kuma bai tsaya iya sallah ba. Wanda ya tara dukiyarsa ya sadaka a nan, ladan da zai samu bai kai ladan da wanda ya tara dukiyarsa ya je sadaka a Makka ba, a ɗakin Ka'aba ba. A can ko me kai na aikin ibada, ninka shi ake yi da kuma ruɓanya shi. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Shi yasa wasu masu dabara sai su ta tara kuɗinsu, su ta tara kuɗinsu, Ramadana na zuwa sai su tafi umra, umratu Ramadan, su je su yi Ramadanan su a can. Ga daɗin Ramadana, ga azumi lafiya lau, ga kuma lada. Su je su yi sallah a bayan Sudais ko Shuraim, su je su yi sallah a bayan Almu'aikili da makamantansu cikin waɗannan limamai na harami. An gane? Amma mu nan ban ga ana haka ba. Eh? Ba talauci ba ne, rashin wayewa ne. Na? Mene? Ya da, ai to ai wahalan duk da zaka sha, in dai za a iya samu komai wahala, ai ya kamata a nema in dai akwai. Eh? Eh? Tattali ake yi da kamun kafa. Eh? To ka ji bayani. Yanzu ga agencies nan da yawa?
Visa ma.
Eh?
Visa ba immigration ke visa ba.
Akwai agencies da yawa wanda to kaji, to kaji. Yawwa, su passport kawai suke yi. Kuma in za su bayar da visa, sai dai wanda zai shigo Najeriya shi suke ba visa. Kuma shi ma ɗin in a wata ƙasa ce embassy za a je, amma su ke yi a embassy ɗin. Eh, suke yi. Bizan ma ba ta da wahala, sai dai baka san kowa ba. Eh? Lafiya lau. Eh, ina da mutane agent, agent da yawa wanda suke wannan aiki. Na'am. Wannan yana cikin albarkar Makka. Idan azumi ka yi a can, ka wuce wanda ya yi a nan. Idan sallah ka yi a can, ka wuce wanda ya yi a nan. Idan sadaka ka yi a can, ka wuce wanda ya yi a nan. Kowane irin nau'in ibada ka yi a can, ya fi nan. Kun ji albarka, mubarakan. Na uku, daga cikin albarkar da Allah ya yi wa ɗakin Makka ma sai ta samu albarka, wanda dukkan ba a noma a Makka, amma idan ka je ka ga fruit, ‘ya'yan itatuwa, sai ka ɗauka a duniya ba inda ake nomawa kamar nan wurin. Gashi nan available, ga kuma arha. Na'am? Kwarai da gaske. Bai wuce a yi musu ruwa sau ɗaya ko sau biyu ba a shekara an gama. Amma kuma ka zo ka ga dangin kayan marmari, kayan 'ya'yan itatuwa, irin su inabi ɗin nan, irin su tufa ɗin nan, apple. Sai wanne ne yake da wuya a nan?
Eh? Irin su ruman. Shi ko dabino wannan dama ɗan wahala ne. Jura kwaranniya ne, shi kawai suke noma, shi ma a Madina ne. An gane jama'a? Irin su jackfruit ɗin nan, ai mun san jackfruit ko? Eh? Wani ɗan itaciya ne, girman shi yana yin girma, a haɗa manyan kai na mutane guda uku shine ɗanta guda ɗaya. Eh? Kaman goji haka yake yi, kuma bishiya ce a sama take haka yake saukowa. Ga zaƙi ga ƙamshi, kana shan shi kaman kana shan madara, fari sol cikin shi. Ga sunan sai wanda ka gani. Bai taɓa sha ba ya ce? Wannan yana cikin albarkar Makka. Daga cikin albarkatun ɗakin Ka'aba, a nan ne ake samun wani ruwa, a duniya ba ruwa kamansa. Ruwan Zamzam. In dai ka kyautata niyya, ka sha tsakani da Allah da niyyar wata buƙata, sai Allah ya biya buƙatar. Ma'u Zamzama lima shuriba lahu, haka manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, kuma hadisi ne ingantacce, al-Imam Ibn Majah ta yi ruwaito shi. Daga cikin albarka da ke ɗakin Ka'aba da Makka, ana yin kasuwanci sosai. An gane? Mutum zai je aikin hajji, amma sai ya tafi da haja wanda ake buƙata a can, mu muna da shi a nan, sai ya sayar. Idan ya siyar, sai ya sayo kuma kaya daga can, ga sunan available, kaji ana riyalain, riyalain, riyal 2. Nan in ka zo irin shi, irin shi ɗin ne, ko 5 riyal, 5 riyal, irin shi ne, sai ka ji ana 10,000, dubu kaza. Mutum ya lodo ya kawo, ya je ya sauke farali, ya yi ibada, ya samu ɗimbin lada, ya kuma dawo da kayan kasuwanci, ya samu alheri. Na ji ana fira da wani ɗan kasuwa a Kano, na gani a social media. Aka ce, "Da yaya ka fara kasuwanci ka tasa?" Ya ce ya fara kasuwancin shi ne da naira 20,000. Ƙila akwai wanda ya gani a nan. Ka gani? Ka gani ko? Eh? Eh? Shi, na'am. Ashe duk kun gani ma? To labarin zai fi daɗi tunda kuma kun gani. Yake ba da labari, ya ce zuwa aikin hajjin shi na farko mahaifiyarsa ta biya masa. A wannan lokacin ko 18,000 ko 13,000, na manta nawa ya ce. Ya ce amma da ya tafi sai ya sayo kayan kasuwanci daga can, da ya dawo ya siyar, ya mayar da kuɗin shi, ya ɗauki kuɗin aikin hajjin da mahaifiyarsa ta bashi, ya mayar mata da kuɗinta, sannan kuma ya samu jari da ya ci gaba da juyawa. Wanda yanzu yana daga cikin waɗanda suke da mafiya girman kamfanin shinkafa a Kano. Ya ce tun yana ne sayan mota guda ɗaya ya sayar ko, sai da ya koma yana shigo da mota 100 a lokaci guda. Abin da ya sa na kawo wannan shine, kun ga shi ya tafi ibada ne, amma albarkacin garin da ɗakin, kayan da ya siyo ya dawo ya siyar har ya mayar da kuɗin shi. Da yawan masu zuwa umra 'yan kasuwa abin da ke kai su kenan, su yi umrarsu su gama su kuma saro kaya. Idan suka zo nan a riban kayan kawai za su fitar da kuɗin umransu, ba wai a uwar kuɗi ba, a riba kawai.
Wannan yana cikin albarka na wannan ɗaki mai albarka da Allah ya ce mubarakan. An gane jama'a, daga cikin albarkatun wannan ɗaki da wannan gari, a cikin shi ne aka aiko manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda Allah ya sanya shari'arsa ta zama ita ce fiyayyar dukkan wata shari'a da Allah Maɗaukakin sarki ya taɓa shar'anta wa bayinsa a bayan ƙasa. Kuma Allah ya ce hudan lil alamin, mashi wannan ɗakin shiriya ce ga dukkan bayi. Malamai suka ce a nan wurin al'alamin ana nufin al'ins, domin wani lokacin akan ce al'alamin ana nufin dukkan talikai, wanda ba Allah ba shine alam. Alhamdulillahi rabbil alamin, a nan wurin kana maganan godiya ta tabbata ga Allah ubangijin dukkan wanda ba Allah ba. An gane jama'a? Akan kuma ce alam ana nufin mutane da aljannu a wani lokacin. Sannan kuma akan ce alam ana nufin mutane. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce tabarakan ladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Lallai albarkatu sun yawaita, sun cika, sun tumbatsa albarkatun wanda ya saukar da raba gaddama shine alqur'ani, ya saukar da wannan raba gaddaman gabawansa shine annabi mu sallallahu alaihi wasallam, liyakuna lil alamina nadhira, domin ya zama mai gargaɗi ga al'alamin. Su waye al'alamun ake nufi a nan? Su ne al-mukallafuna, al'insu wal jinnu. An gane jama'a? Amma a wannan ayar wa hudan lil alamin ana maganan mutane ne zalla. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Yanayin lokaci zai sa mu kwana a nan. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa darasi na gaba, to sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Ai darasi na gaba ma a Ramadana za a. Idan Asabar mai zuwa ta zo 1 ga watan Ramadana fa biha, in kuma bata zo 1 ga watan Ramadana ba dai kun ga ba za mu karatu ba Asabar ke. Sai ranar 1 ga watan Ramadana za mu dawo da ikon Allah, in Allah ya bar mana aran rayuwa da lafiya, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu mu duka aladan. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake taimake ni, ya bani ikon gyara. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Mai kiran sallah zai kira sallah, sannan akwai bayani daga kwamitin marayu, ko kuma bayanin zai zo a bayan tambayoyin akwai. Idan ba tambaya ko ƙarin bayani, to shugaban kwamitin marayu zai yi bayani daga nan wurin, sai mu rufe mi sallah insha Allah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Na mai kiran sallah. Assalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah shi taimaki sarki. Na'am. Eh? Na'am.
Yadda malam ya yi bayani, amma kuma ban sani ko saboda rashin fahimta ne ko kuma abin da sai ƙwaƙwalwa na tana ta kaiwa da komowa. Domin malam ya yi magana akan inda ka ga gaskiya ka ta. Kuma gaskiyar nan wanda yake in na fahimci karatun yadda ya kamata, an yi ma Annabi bayanin cewa ya kwaikwayi Annabi Ibrahim. Sai na tunanin cewa ƙwaƙwalwa na sai take gaya min cewa ai akwai lokacin Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Umar da waɗansu ɓangare na
Na'am. At-Taura.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi faɗa. To sai nake ganin cewa tsayawa a da'iran abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, ya yi bayani, ko da gaskiyar ta escalating ta, amma ka tsaya a da'iran manzo sallallahu alaihi wasallam bai gamshe ka ba fiye da ka ga wata ka tsallaka can ka ga Ce bari bari ɗauka.
Idan akwai abin da yake sai an tsallaka can ɗin, to karka ce ba za ka tsallaka ba saboda ba annabinka aka aiko da shi ba. Gaskiya duk inda take guda ɗaya ce, kuma dole a karɓe ta a bita. Abin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake nufi a nan wurin, ai Attaura tana koyar da wata shari'a ce daban, kamar yadda Alƙur'ani shi kuma yana koyar da wata shari'a ce daban. A tushen shari'an an yi ittifaki, shine tauhidi, amma a furu na shari'ar to an yi saɓani. To yanzu ka gama da sanin dukkan abin da ya shafe ka ne na addininka har ka tsallaka kana neman wancan. Abin da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a kai kenan. Shi yasa malamai suke cewa karanta littafin da ba naka ba ɗaya ne cikin uku. Ko dai ya zama kana karantawa ne domin ka fahimci addininka, kana karanta wannan don ka nemi dalili da hujja da za ka muƙabalanci masu da'awar wannan addinin da shi. Kamar yadda Allah ya mana ishara ya ce qul fa'tu bit taurati fatluha in kuntum sadiqina, da suka ce ba nasku a shari'ar Allah. Idan wannan ita ta sa mutum yake karanta Bible, New Testament ɗin shi ko Old Testament, ba matsala. Ana ma so in mutum ya kai yayi haka. Na biyu, mutum ya riƙa ganin kaman akwai wani gibi a addinin shi wanda ba zai iya cikewa ba, ba zai iya cikewa ba, dole sai ya nemi wani addinin. Wannan haramun ne, ba wannan gibin. Babu abin da Allah ya bari wanda bai bayani ba. Na uku kawai shine mutum ya ji kawai nishaɗi yake yi, yana so ya karanta, ba dan ya gasgata ba, ba dan ya karyata ba, kawai shi dai yana son ya ji meye a ciki, kawai shi kenan, ba wani action da zai ɗauka a kai. Malamai suka ce wannan kuma ɓata lokaci ne. An gane jama'a? Amma gaskiya a ko daga bakin shaidan take a karɓanta ake. Hadisin Bukhari ya tabbatar da wannan. Abu Huraira shine aka bashi baitul mali ya riƙa kula da shi. Ya ga abinci yana raguwa, sai ce zai yi dako ya ga waye. Cikin dare sai ga wani ya zo yana ɗiban abinci, ya kama shi. Ashe aljani ne. Ya ce sai na kai ka gaban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kai ke mana satan abinci. Ya mai magiya, ya ba shi haƙuri, ya ce yunwa da iyali da buƙata ta sa ba zan sake ba. Ya sake shi. A Shagari da ya je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ya kuka yi da mutuminka? Ya ce na kama shi ga abin da ya ce. Sai ce ƙarya yake yi, yau ma zai dawo, zai dawo. Abu Huraira ya zo ya dako, sai gashi ya dawo kuwa. Ya sake kama shi, ya mishi magiya, ya sake shi. Washe gari Annabi ya ce akwai yi da mutuminka? Ya ce ga abin da ya ce, ƙarya yake yi, zai dawo. Abu Huraira ya zo ya sake daku, da ya kama shi a karo na uku ya ce yau ba abin da zai hana in kai ka, kare na mun hankali. Ya ce to tsaya yanzu deal za mu yi da kai, zan gaya maka abin da zai amfane ka da sharaɗin ni kuma za ka sake ni. Ya ce me zai amfane ni? Ya ce duk wanda ya karanta Ayatul Kursi Allah zai ba, yana ba shi mai gadi, wani shaidani ko aljani ba zai iya cutar matso kusa da shi, matsowa kusa da shi ba bare ya cutar da shi. Ya ce tunda na gaya maka ka sake, sai ka sake ni. Sai ya sake shi. Yana zuwa ya ce ya kuka yi da shi? Ce ga yadda muka yi da shi. Sai ce sadaqaka wa huwa kadhub. Nan da gaskiya ya gaya maka, amma shi tataccen makaryaci ne. Kaga bai ce kai da Allah rabu da shi ba. An gane jama'a? To haka al'amarin gaskiya yake. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Na'am.
A wannan gaban da ya magana, idan mutum na jin lecture na Ahmad Deedat, yakan ji yana samun ƙaruwa sosai kuma yakan ƙara wa mutum imani.
Ƙwarai kuwa.
Ya halasta shi a riƙa saurara?
Na'am.
Ya halasta a riƙa saurara?
Sosai, ga Ahmad da ga su Zakir Naik ɗin nan. Duka Eh?
Zai zama ɓata lokaci.
Ai ba ɓata lokaci ba ne, kai ma yana ƙara wayar maka da kai game da addininka, kuma yana tona maka asirin wancan addinin. Ba ɓata lokaci ba ne, ilimi ne suke zubawa. Wallahi wani abin idan suka yi bayani, kai malamin addini da ka daɗe kana karatu ma sai kaga kai dama haka abin nan yake, haka yake. Saboda haka wannan kam a saurare su, akwai amfani, akwai fa'ida sosai. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Na'am. Wata tambayar in aka murɗo ta kawai sai kai da kake saurare ka ji kanka ya kulle. To yanzu ya za a yi a bada wannan amsa? Amma wallahi in suka feɗe ta kawai sai ka ce masha Allahu tabarakallahu. Kuma ko maƙiyin nasu ko su kiristocin ba su isa su karyata ba. Allah ya ba su, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Saurare su ƙwarai, akwai amfani a ciki. Allah ya datar da mu. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Maganar ɓangaren sallah ne, mutum biyu ne suka ɗan yi wani, wannan ya faɗi wannan, wannan ya faɗi wannan, to amma shi ne muke so wane ne yake kan daidai? An zo ana sallah da liman. To, kuma duka sun samu sallah. Ne ƙarshe ƙarshe ya kai ga tayya na ƙarshe da aka yi sallama.
Na'am.
Ya yi tayya na ƙarshe, duka aka yi ana tare dai. Da liman ya yi sallama, sauran suka yi sallama. To akwai wani guda ɗaya, shi bai sallama da wuri ba. Shi ne ya aka soke shi cewa wai ba daidai ba ne, ko da bai gama ba kenan ya kamata tun da liman ya sallama shi ma ya sallama. Shi kuma ya ce a'a, ai lokacin da suke sallama, suke sallah ne yake hannun liman. Amma tun da an yi sallama, to liman ya ƙyale shi. Shi saboda haka sai to akar makalla.
Ai in dai tare suka fara da liman to tare za su ƙare. An gane jama'a? Baka da wani hanzari ko uzuri liman ya sallama ka zauna wai kai baka gama addu'ar ka ba. In dai tahiya ce ta Allah da ya ce a yi, to ka gama. Sai dai idan mutum yana da wasu addu'o'i ko ta buƙata ko wannan kuma sai samu lokaci da zai yi nafila musamman cikin dare. Idan shi kaɗai ne yana da isasshen lokacin da zai yi duk addu'ar da yake so. Amma idan kana bin liman, kun fara sallah tare, kuna yin sallah iri ɗaya, an gane? To an ce ju'ilal imamu li yu'tamma bihi, an sanya liman ne don ai koyi da shi, kuma ba iyakance ga iya inda za a yi koyi da shi daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ba, an gane? Abin da yake daidai, idan liman ya yi sallama, to shine kai ma mamu sallama za ka yi, ko da baka gama roƙon abin da kake roƙo ba. An gane jama'a? Wani sai liman ya sallama wai shi bai gama roƙon abin da zai roƙa ba, ya ci gaba da tahiya. A kuskure. Ya ci gaba da addu'a, ya ma gama tahiya ai. An gane? Wannan kuskure ne. A gaya musu su gyara. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu.
Malam, ya kasance mai yana ma Annabi salati ne ba, bai riga ya ƙare ba. Liman kuma ya yi sallama.
Shi kuma liman ya yi ƙwaya-ƙwaya.
Ya ƙarike.
Ai ƙarike salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba zai ɗauki lokacin da har za a gane cewa wannan bai yi ba, bai sallama tare da liman ba. A zai ƙarike, zai ƙarike. Akwai wuraren da wasu limaman sai a hankali, kamar a tahiyar ko kuma a Fatiha ta raka'ar uku, ta raka'a ta huɗu da ta uku a isha. A biyun farko za ka ji lafiya lau, amma in aka tashi raka'a ta uku, kai kana ihdinas siratal mustaqim, kawai sai ka ji Allahu akbar, ka rasa yayi karatun ne. Kuskure ne wannan. Akwai malaman da suka ce sai ka ƙarike fatihar ka, domin a asirce ake yi, kuma ka samu daman kai fatihar. Idan har ba kai fatihar ba, sallar ka na iya samun matsala. Wasu kuma suka ce a tunda ya riga ya yi ruku'i sai dai ka bi shi a ruku'i.
To ni na fi natsuwa da gamsuwa, ko yaya ne kai sauri ka ƙara ka fatihar ka, sannan sai ka bi su. An gane jama'a? Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Ana da wani tambaya ne. Ma'aikacin gwamnati sai aka ce za a ba shi bashi, za a ba shi bashin mashin. Ma'aikacin gwamnati suna da wani ɗabi'a, idan ka je ka anshi bashin kaya 10,000, sai wani can ya ɗan kasuwa ya zo ya karyar da shi ya saya 7,000.
Eh?
Ɗan kasuwa ko wani abu sai ya zo ya siya 5,000. Kaga ya rubuta wancan. Sai wayanda suke tsaya mun suka ce ba su yarda a siyar da shi akan wannan 10,000 ba. Shi wanda ya siyar mishi, in ya siyar mishi kamar kamfani ne, in ya siyar mishi da kaya za su tuntuɓi kamfanin ya zo ya siya a 8,000, kar ya zo ya karya a 7,000. Shin riba ya shiga ciki ko bai shiga ba?
Ban gane ba.
Bari in clear mutum sosai. Mu ne ma'aikata, za a ba mu bashin mashin haka gwamnati. Wata kamfani ne za ta ba da. Mu shugabannin ƙungiyar ƙwadago sai muka ga cewa ba mu yarda ka siya ka anshi mashin a miliyan 1 da dubu ɗari biyar wani ya zo ya siya a 7,000 ko 8,000 ba. Sai muka yi magana, muka ce za mu yi magana da kamfani ta zo ta siya wannan abun kamar 1.1 ko 1.2 haka ne. Kada dai ma'aikaci ya zama an karya shi. Shin ya halasta mu negotiating da wannan kamfanin za ta siyar ɗin ya zo su siyar mana?
Ku da kuka karɓa a wurin kamfanin, a matsayin kuɗi hannu kuka karɓa ko a bashi?
Bashi ne za a biya.
Ya zama bai'ul ina. Haramun ne.
Malam, ai bai gama fitowa a mutum.
Eh?
Bai gama fitowa a mutum ba.
Ai na gane.
Malam, ai ba mashin, su wannan kamfanin da za ta ba da bashi.
Su za su zo su siya.
Wannan kamfanin da za ta ba da bashi, idan ta zo za ta baka bashin mashin ne, amma ba mashin ɗin za ta baka ba. Mashin ɗin miliyan 1 za ta ce za ta baka mashin na miliyan 1 da dubu 500. Amma ga 900,000, ita za ta bi sauran kuɗinka. Kuɗi za ta baka 900,000.
Ya danganta ne da kowa irin tsarin yadda suke yi.
Wane zai sai mashin ɗin?
Shi ma'aikaci za a shirya da ma'aikata da kamfani. Za a shirya. Idan akwai kuma ma'aikata, ita ma'aikata ita za ta yi magana da kamfani. Za su kawo kaya a matsayin, a misali mashin, ita kamfani ita za ta kawo. Idan ta kawo, ita kuma ma'aikata ita ce damin. Eh, ƙwarai da gaske, garanto. Ita za ta karɓa sai ta baiwa ma'aikata. To a nan wurin ita wacce ta kawo kayan ba ta da haƙƙi kuma ta zo ta karɓi kayan, kuma kai ita kanta da ta kawo a matsayin bashi ta kawo. Shi ne fa bai'ul ina ɗin da annabi ya ce idza tabaya'tum bil ina wa raditum biz zar'i wa tabi'tum aznabal baqari wa taraktumul jihada fi sabilillahi sallata Allahu alaikum dhullan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum ko hatta turaji'u dinakum. Idan kuka koma harkar kasuwanci na ina, yanzu ina tsananin buƙata sai a bani kayan 10,000, sai kuma wanda ya bani kayan 10,000 a matsayin bashi, bani da kuɗi sai dai in baka kaya. Na baka, ka bani kayan na karɓa, kuma ka dawo ka ce, ko ni ne na dawo maka na ce to yanzu ina zan kai wannan kayan, ba inda zan je a saya a wurina. An gane? To kai bai halasta ka siya ba dan bashi.
Sai dai mu nemi wani daban.
Sai dai a nemi wani can daban ya siya. Sai dai a nemi wani can daban ya siya, amma wanda ya sayar a bashi ba a dawo mishi da shi a rage mai kuɗi kuma ya karɓa ya siya kuɗi hannu. Domin zaluncin ya yi yawa. Shi ya samu abin a farashi mai rahusa, shi kuma wancan lalurar da buƙatar da ta sa ya karɓi bashin tana nan, Kuma kuɗin da ya karɓa ƙila ba zai cike mishi giɓin abin da yake nema yi ba, kuma wancan kuɗin na farko yana nan a kan shi sai ya biya. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Allah ya taimaki sarki.
Ina roƙon wata tambaya zan yi.
Allah ya sa ta shafi karatun, don kar kuma ya zama filin amsa fatawa.
Akan maganar sallar Juma'a ne. Mutumin da ya zo ya samu raka'an ƙarshe tahiya sallar Juma'a. Bacin an sallame, zai tashi ya kawo raka'a biyun nan ne ko Juma'a ta faɗa kan shi?
Ɗalibai sun yi magana uku a nan. Zance na farko shine shi ya shiga ne da niyyar Juma'a ba da niyyar azahar ba. Kuma yanzu kai switching daga Juma'a ka koma azahar, sallan ma ta ɓaci. Don haka in ya tashi raka'an shi biyu zai kawo. An gane jama'a? Wasu malaman suka ce a tunda dai bai kulla raka'a da liman ba, to ko da ya shiga da niyyar Juma'a, in dai liman ya sallama yanzu shi automatically sallar shi ta koma azahar, azahar zai yi. Wasu kuma suka ce in dai ya zo ya samu liman a tahiya, to shi ya san dama bai samu raka'a ba, in zai shiga zai yi kabbara ne, liman yana Juma'a shi ya shiga da niyyan azahar. Dan idan aka idar sai ya tashi ya kawo azahar ɗinsa cikakkiya. To wanda yake ya fi kusa ni a fahimta ta, ko na farkon ko na ƙarshen. Idan ka shiga da niyyar Juma'a, to Juma'a ka za ka yi. In kuma ka shiga da niyyar azahar, to azahar ɗinka za ka yi. Mun gane jama'a? Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Eh? Na? Ai kana da ladan jam'i tunda ka riga ka sami liman a zaune bai yi sallama ba, wannan jam'in Allah ya baka shi. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. Bismillah akramaka Allah, shugaban kwamitin marayu yana da albishir da zai mana gaba ɗaya. Bismillah. Ai nan zaka dawo. Dan na? Eh? Kai ba malam makaranta ne, ka saba fuskantar mutane kana jawabi, dan Allah ka taso. Eh? Ai ina so wannan ɗin nan ba iya cikin wanda ke cikin masallacin nan suka ba da gudunmuwa ba. To ina so amsa kowan ya kai ko ina. Wani kuma bai bayar ba, in ya ji irin progress ɗin da aka samu, sai wannan ya ƙara mishi zeal, shi ma ya abin da zai iya ko? Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda kuka sani, sometimes cikin Disamba aka zo aka ba da sanarwa cewa an kafa wannan kwamiti ɗin na marayu a wannan masallacin. Saboda haka sai muka fara neman kuɗi ranar 13 ga watan 12. Muka sa ranaku uku a sati, Juma'a, Asabar da Litinin, ranakun da muke neman taimako. To alhamdulillah, a zuwa yau ɗin nan da muke magana, yanzu haka muna da kuɗi naira 60,000 da naira 20 a asusunmu, banda waɗanda muka yi aikace-aikace da su. Sannan bayan haka kuma akwai wani bawan Allah, ganin azumi ya kusanto, ya ba mu buhun masara ɗaya da wake mudu 20 da suga mudu 10. To a cikin waɗannan kuɗaɗen da na lissafa, akwai wasu mutum biyu da kowannensu ya ba da 10,000 10,000. Saboda haka muke kira ga 'yan uwa, kowa ma ya yunƙura shi ma ya ɗebi nashi garaɓasa, musamman ma ganin gashi yanzu azumi ya gabato, ko ba kuɗi ana neman abinci insha Allah, alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi, shugaban kwamiti. Hakika wannan sanarwa ne mai faranta rai da kuma ƙarfafa gwiwa, duk da cewa in aka kalli irin abin da ake buƙata sai aga kamar ba a yi komai ba, amma dai a cikin ido ake tsawuriya. Mu ƙara jajircewa, mu tallafa ma marayu. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Yau ɗin nan Karfe 10 an gayyace ni wurin wani taro. Taron ya ƙayatar da ni matuƙa gaya. Wani mutum ne single-handedly wallahi ya shirya. Yana da wata center, Aitam Foundation. Yana da ƙoƙari da himma, bawan Allah. A nan unguwan ya ce a nemo mishi iyayen marayu. Aka nemo mishi iyayen marayu marasa ƙarfi. Daga Kaduna ya ɗauko mai ba da horo da training na nau'ukan girke-girke da ake buƙata a watan Ramadana. Aka zo aka zamanantar da yadda ake ƙosai, ake kunun tsamiya, ake awara, ake yin waina da sauran wasu girke-girke ɗin guda bakwai dai. Aka koyar da waɗannan iyaye mata, iyayen marayu. Sannan kuma yau aka yaye su. Kowa aka bata hatsin abin da take so ta yi na sana'a. Wasu an ba su masara, wasu an ba su wake, wasu an ba su waken soya. Kuma kowa aka haɗa mata da kuɗi naira 10,000. Bayan an koya mata yadda za ta lallaɓa wannan jarin, an ba ta dabaru na yadda za ta haɓaka jarin, ba za ta rufu a kan shi ta cinye ba. Kun ga irin wannan idan ana yin shi a wurare, to in Allah ya yarda kuwa za a samu sauƙi ƙwarai da gaske na al'amura. So na faɗi wannan a gaban kwamitin marayu. Irin wannan program ɗin yana cikin abin da za ku sa shi a lissafi a gaba. Idan Allah ya hore, ya zam yana cikin lissafin irin abin da za a yi. Iyayen marayun nan ba kullum sai dai a kira su a ce musu ga 1,000 ko 2,000 ko kuma mudun masara ko kuma gwangwanin shuga ba. Ya zam an koya musu sana'a, kuma an ba su jari gwargwado wanda zai iya fara wannan sana'ar. Kuma idan a kusa da inda muke ne, duk wanda yake da buƙatar wannan abin sana'ar nasu, ya yi haƙuri ya rufe ido, in zai siya ya je wurinsu ya siya. Wannan yana cikin tallafa ma maraya. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka muku da alkhairi. Waɗanda suka sa dukiyarsu da dukkan nau'in gudunmuwa da aka bayar, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Waɗanda ba su samu daman sawa ba, to ƙofa dai a buɗe take, musamman ga Ramadana muna fuskanta, ko kafin a shiga Ramadana ko a cikin Ramadana, musamman abin da ya shafi kayan abinci, musamman abin da ya shafi kuɗi, musamman abin da ya shafi tufafi. Kuma tufafin gaskiya kar a ce za a kawo tsofaffi, don kayan sallah ake magana. To yadda kake jin za ka yi wa 'ya'yanka sababbin ɗinki, su ma marayu ya kamata a sabanta musu. Akwai wani dakta da ya jawabi ɗazu sai da ya sa ni hawaye. Ya ce wani yaro ne maraya, mahaifin shi ya rasu wata 6 kenan. Sai ya gan shi ƙaramin yaro ne. To ya san shi suna sallah masallaci ɗaya da wannan dokta ɗin da baban yaron. Yaron yana riƙo shi a zo. Da ya gan shi, awa ne ya zo a guje ya kama shi, ina wuni, suka gaisa. Sai ce, kana ma baba addu'a kuwa? Sai ce, eh, kullum sai na yi mishi addu'a. Sai ce, wani irin addu'a kake mishi? Ya ce, ina yin addu'a ne Allah ya dawo min da babana. Sai ce, ai wanda ya mutu ba zai dawo ba. Ya ce, a'a, an gaya mana a makaranta Allah yana karɓan addu'a. Ya ce, kai addu'an Allah ya gafarta mishi. Ce, a'a, ni ina roƙon Allah ne Allah ya dawo min da babana. Ni wannan ɗin da na ji Abin da ƙwaƙwalwata ta bani shine al'umma sun gaza cike mishi wannan giɓin, yana kewan mahaifinsa. Ya sa shi baya da burin irin Allah ya dawo mishi da mahaifin nashi, abin da mahaifin yake yi ya ci gaba da yi masa. Muna da ƙalubale, kowa a cikinmu nan yana iya faɗi a kowane lokaci ya mutu, jama'a. Mu kalli 'ya'yan marayun wasu, haka za a kalli 'ya'yan namu marayun. Mu taimaka ma wasu marayun, in mun mutu haka za a taimaki marayunmu. Idan kuma mun yi watsi da marayun wasu, mun mayar da hankali a iya namu 'ya'yan, to ba lallai mu ma in mutu wani ya kula da marayunmu ba. Saboda haka ina ƙara ƙarfafa mana gwiwa, wannan kwamiti mu ƙarfafe shi. Allah Maɗaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Allah kuma ya sa wannan aiki a mizani na kyawawan ayyuka. Allah ya rufa asirin waɗannan marayu da iyayensu mata. Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu dukkan damuwa, ya buɗo musu ƙofofin alkhairi. In tamu ta zo, Allah ya kula mana da namu marayun da naku gaba ɗaya. Sai mu kwana a nan insha Allah, sai mun haɗu a 1 ga watan Ramadan. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.